Littafin Jarabar Surkuwata kashi na 7. Dallatu ya ce, "Unaisa, kin san wani abu ne?" Ta ce, "A'a, sai ka faɗa." Wato a zahirin gaskiya shine na jima a rayuwata ina son in samu mace 'yar shila, 'yar ƙarama kamar dai ke ɗin nan, saboda ina da buƙatar hakan ɗin. Ta ce, "Haka ko?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, saboda a zahirin gaskiya ina so ya zamana ina samun mace irinki. Ni inda za ki bi shawarina kuma inda za ki bi nawa shawaran ɗin, ba na so a rayuwar duniyar nan ki ƙara kula kowane ɗa namiji da sunan soyayya. Ina so ko da yaushe ya zamana kawai ni kaɗai ne kawai. Ni kaɗai ne kawai kike ba wa kanki. Ni kaɗai ne kawai nake mallakin zuciyarki. Ni kaɗai ne nake shan ɗumin jikinki. Ba na so ki yi tarayya da ni sannan kuma ki yi da wani. Sannan na miki alƙawarin a rayuwar duniyar nan ko me kike so ko mene ne a duniyar nan idan dai kuɗi dai saye shi to zan saya miki." Ta ce, "Da gaske?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa da gaske." To shikenan, babu damuwa. Ni kuma in Allah ya yarda na maka alƙawarin cewa kaina naka ne kuma ni baran taɓa ba ma wani kaina a waje ba. Na dai taɓa yi sau biyu amma in sha Allahu shine na farko ko kuma shine na ƙarshe. First and last. To shikenan. Na gode sosai da wannan alƙawarin da kika yi mini. Ni kuma zan saki a cikin jin daɗi mara misaltuwa. Zan kula ki, zan tarare ki, zan ba ki dukkan wani farin ciki a rayuwa. Amma ke 'yar wace, ke 'yar waye haka? Gaskiya iyaye na talakawa ne. Maganar gaskiya kenan. Ni da kai ba maganar ɓoye ɓoye. Kawai dai Allah dai ya yi mini ƙira da kyau da kuma diri wanda har ka gani ya ja ka, ka ji kana son mu'amala da ni. Amma ni asali ma mahaifina gadi yake. Mahaifiyata kuma tana ɗan sayar da ɗan kayan miya dai a gida hakan nan. Jarin ma ba wani jarin kirki ba ne. Dan bai wuce 5,000 zuwa 10,000 ba. Iya jarin kenan. Mahaifina kuma a wata ana biyan sa 25,000. To da shi ne ake ɗan haɗawa da kuma ɗan talla da in je da zan yi talla da safe da yamma. Haka ne ake haɗawa ake rufa ma kai asiri. Amma dai ka ji ni dai tarihi na a taƙaice. Ya ce gaskiya ne. Ni kuma a zahirin gaskiya ni ɗan ɗan sanata ne mai ci na yanzu kenan. Sannan kuma gaskiya ni kuɗi ban da matsalanta. Ko nawa kike so in baki zan baki. Muddin za ki biya min buƙatata. Ta ce wannan an gama. Ba abun da ba zan maka ba. Ya ce to shikenan ba matsala. Jawo ta yayi, ya wani rungumo ta, ya ɗan matse ta a ƙirjinsa. Ta ce, "Hai Dallatu." Ya ce, "Ya dai 'yan matana?" Ta ce, "Wallahi akwai." Ya ce, "Me kenan?" Ta ce, "Wallahi na ji jikina ne ya wani zui. Kana manne jikinka da nawa. Kawai na ji jikina ya wani choking hakan nan. Wani shocking na ji ya wani tsikara na." Ya ce, "'Yan mata kenan. Ai tukunna ma ai ni da ke ai ba wannan, ba ranar daina jin wannan shocking ɗin. Saboda kin san a ko da yaushe ina son kasance ina jin ɗumin jikinki ne. Ina jin ki a cikin birnin zuciyata." Ta ce, "To, na gode sosai da wannan kalaman naka." Ya ce, "A'a, ki gode ma Allah da Allah ya sa kika haɗu da ni." Ta ce, "To, na gode ma Allah." A hankali a cikin salo na dabara da iya yi yake ɗan zare mata rigan jikinta saboda already ya riga ya zuge mata zip ɗin riganta ya yi ƙasa. Rigan ya ɗan yi ruwa a jikinta saboda zip ɗin an zuge shi. A hankali yake ɗan jawo rigan nata, yana ɗan jawowa, yana sauƙewa a hankali hankali. Bata ankara ba sai ji tayi rigan nata ya faɗi a ƙasa cif. Yana faɗuwa ko idanuwansa suka yi tozali da wannan tantsa-tantsan dukiyan fulanin nata wanda suka yi cirko-cirko a ƙirjinta, sun cika mata ƙirji sosai matuƙa. Abun gwanin sha'awa, abun burgewa. Ya ce, "Wow, kai 'yan mata, wannan irin albarkacu haka, wannan dukiyan fulani haka, kai gaskiya ne. Masha Allah, babu laifi." Hannunsa ya kai mai tarin albarka Ya zo zai ɗan ɗora hannunsa akan dukiyan fulaninta. Ta yi sauri ta riƙe hannunsa ta ce, "Ni, mm." Ya ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Haba, kawai da kallon su ka yi saurin hannu da ka cafke su, don Allah ka riƙe min su a hankali." Ya ce, "Oh, na aza za ki hana ni taɓawa ne. Na isa in hana ka taɓawa? Ai ban isa na hana ka taɓa dukiyan fulani na ba. Kawai dai ka san yadda za ka yi ka dinga taɓa shi ne a hankali a hankali, saboda ba na so lokaci ɗaya ya zamana na tsufa. Ba na son wannan lokacin ɗin ya zo min da wuri. Na san zai zo amma dai ya zo a hankali a hankali." Ya ce, "'Yan mata kenan, ai baki da matsala. Baki da matsala akan wannan." Ta ce, "To shi kenan, ba komai, na gode." Ya ce, "Ki gode ma Allah da ya haɗa ki da ni saboda zan faranta miki, sannan kuma zan saki a cikin farin ciki mara misaltuwa." Ta ce, "Na gode sosai Dallatu." Babu komai. Bakinta ya kama ya haɗa da bakinsa, ya kama tsotson leɓɓan bakinta. Haka yake tsotson ilahirin leɓɓan bakinta saboda Allah ya mata ɗan ƙaramin baki, sannan bakinta da yake tsotsa wani daɗi yake ji, gaba ɗaya yana mamaye shi. Hannunsa ya zura ya ɗan zuge mata ziɗin fatarinta saboda riga da fatare ne a jikinta. Ya zuge shi a hankali, ya ɗan ɗaga ta ya ɗan zuge mata shi. Ba abin da ya bayyana a jikinta illa wani ɗan ƙaramin wando wanda ake yayinsa, wato kafi fanti. Shi ya zare mata shi ya zuge shi ƙasa. Me zai gani kuwa? Asalin ƙasanta ne ya bayyana. Ƙasanta a aske yake, da dai alamun dai gashi yana fitowa, amma dai yana a aske tattal saboda ba ta son gashin, tana aske shi. Yana gani kawai wani shocking ya ji ya ziyarce shi, ya ji wani zuyi, ya ji wani zar. Wani haɗin yawu ya yi maƙwat saboda ya kalla ƙasanta ya burge shi sosai. Ji ya yi kawai a lokacin ɗin kawai ji ya yi ya buga mata sandan girma saboda a lokacin sandan girmansa ta tashi sosai, ta yi gallin gal ta tsaya. Shi kaɗai ya san me yake ji, shi kaɗai ya san a wane hali yake, shi kaɗai ya san me yake nazari. Ai hannunsa ya kai mai tarin albarka ya ɗan zuge mata wannan rigan nonuwan nata, wato tarmamanta. Yana cirewa wani fararen abubuwa ya gani guda biyu, wato dukiyar fulaninta kenan. Farare farare ne sosai, farare sol sol, saboda ita ma yarinyar ɗin fara ce sosai. Son kowa ƙin wanda ya rasa. Hannunsa ya kai mai tarin albarka ya ɗan shafa mata cibiyanta, ya shafa su a hankali yake shafa mata cibiyanta. Ah, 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 abin da take ta faɗa kenan saboda yadda yake romantic ɗinta sosai. Ita kaɗai ta san abin da take ji, ita kaɗai ta san irin ƙoraman da ya sa ta a ciki. Ta ce, "Dallatu." Ya ce, "'Yan mata Unaisa, ya aka yi ne?" Ai baki kasa magana ya yi kawai gaba ɗaya tana da faman shishiɗa, tana da faman shishiɗewa. Tana jin abubuwa suna kai mata karo, tana jin abubuwa maishi wanda ita kanta bata san ma ta ina za ta fara tsintan kanta ba. Ah, ah, ayyo Dallatu, iya abun da kenan kawai take iya ayyana a cikin birnin zuciyarta saboda gaba ɗaya ya sa ta cikin wani jin daɗi. Hannunsa ya kama tafiya da shi a ƙirjinta, yana yawo da hannunsa a tsakanin dukiyan fulaninta. Tana jin wani zaƙi, wani daɗi yana ziyartanta. Tana jin wani kala, tana jin wani canji gaba ɗaya yana faman dagula mata lissafinta. Ji ta ƙafafuwanta sun kasa ɗaukanta. Allah sarki. Gefen Aliyu kuwa, wato sarkin hanzari, da shi da Unaisan kenan, ɗayan Unaisan kenan. Kun san takwarori ne, Unaisa da Unaisa, amma jarumai mazan ɗin da Aliyu ne da kuma Dallatu. Aliyu ya ce, "Hajiya Unaisa." Ta ce, "Aliyu, ya kake? Ya matanka?"
Ya ce, "Oh, har kin san ina da aure? Na shina mana." Gaskiya ne. To ya labari? Ta ce, labari sai hankali. To ya me ke tafiya? Ta ce, to ba komai. Kawai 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 ce kalli kirana. Wallahi kuwa ai da kamar baran zo ba. Na ce bari dai na zo dai saboda kai ɗin ne ɗan rainin wayo ne. Ya ce haba, ai da na gaya miki duk sanda zan ɗan ƙara kiranki, kira ne mai amfani, kira ne kiran alkhairi, shi da san ƙara kiranki. Ta ce to Allah ya sa da gaske ne. Ya ce da gaske ne mana, tun da gashi ƙawanki da kika ce kina bala'in so a rayuwanki, ga ta nan yanzu na haɗa ta da ɗan sanata, kin san dole, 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 dole ta sha kuɗi gaskiya. Ta ce to ba komai, ai hakan ma ya yi. Ya ce sannan kuma gani kuma ni ma ɗan kasuwa. Ya ce kin kalla kuɗi kan da da ku sha kuɗi. Ta ce to Allah sa dai ka sauya halinka ba kamar da ba ne. Ya ce kina tantama ne? Ta ce wallahi. Ya ce oke, wannan akawun da kika bani kwanakin bayan nan shi ne? Ta ce shi ne. Ya ce to shikenan, yanzu zan share miki tantamanki. Ta ce to ina jira. Ɗaukan wayansa ya yi da yake kan gado. Ya danna ɗaya biyu ɗaya biyu ɗaya biyu. Kawai ta ji ƙara ƙililin, tana dubawa ta ce miliyan 1. Ya ce ƙwarai kuwa miliyan 1. Ta ce kai Aliyu, gaskiya na gode sosai Aliyu, gaskiya Aliyu ka sauya sosai ba kamar da ba. Ya ce to ba an gaya miki ba, kina kaman kullum jiya yau ne. Ta ce gaskiya ne Aliyu, wallahi Aliyu ka sauya sosai matuƙa. Ya ce a to ai tukunna ma ai yanzu sauyi ya zo sosai. Ta ce kai Aliyu na gode. Ai ba ta san lokacin da ta rungume shi ba, ta gangan ta ƙanƙame shi, ta kasa barin jikinsa. Ya yi ya ɓamɓare ta amma ina, ta riƙe shi gamgam saboda ya mata abin da take da buƙata. Daman tana son kuɗi wajen 150,000, yanzu ga miliyan 1 sosai. Sannan kuma dama gidan hayan da suke ana faman koransu, yanzu ga kuɗi ya samu, ai shi kenan. Dama ita ma iyayenta talakawa ne, ana dai nema da ƙyar, ana ci da ƙyar. Ai a take kawai ta ji to me za ta masa nema wanda za ta faranta masa. Ai kawai ji ta yi, ji yayi kawai ta ɗaura hannunta a kan zip ɗin wandonsa. Daga bisani kawai ta zuge masa zip ɗin wandonsa. Haba jan wandonsa ta yi ya ɗan zoɓe, ta ɗauki hannunta mai tarin albarka ta ɗaura shi a kan sandan girmansa. Kawai ta kama ɗan jan sandan girmansa, tana ɗan ja, tana ɗan latsawa, tana ɗan shashafa masa kan kaciyansa. Daɗin da yake ji a lokacin Aliyu kawai ya kama sambatu. Ah, ah, Unaisa, ah, Unaisa. Ai gaba ɗaya kawai sai wani sambe-sambe yake, sai wani shure-shure yake, sai wani alaye yake. Gaba ɗaya ya rasa ma me yake masa daɗi, ya rasa ma ta ina zai fara, ya rasa ma ta ina zai fara, da wanne zai fara kamawa. Saboda yarinyar nan ta sa shi a cikin ƙorama, ta sa shi a ƙoraman jin daɗi. Ya rasa ma me zai mata wanda ita ma kanta za ta ji daɗi. Ji yayi kawai ya wani sandarewa kawai ya ɗaura hannunsa a ka kawai tana ta faman wasa da sandan girmansa. Ai kawai a lokacin kawai me zai ji kuwa? Ai sai ji yayi kawai ruwa yana faman zubowa. Ai kamar ta ankare yana fara zubowa kawai ta kafa kanta, tana kafa kanta bakinta na yin touching da kan kaciyan sannan haba wani daɗi ya ji kawai ya kama. Wayyo Allah na, ayya, wayyo Allah na. Ah, Unaisa, Unaisa, abin da kawai Aliyu yake faɗa kenan. Na ce a Aliyu sarkin hanzari kenan, yau shi ma masa hanzari kawai sambatu yake ta faman yi. Ya rasa ma me zai fara, ta ina zai fara. Ya kama tuno Fatimansa da kuma surukuwansa wato Hajiya mahaifiyar matarsa. Su kawai ke tunowa yanayin yadda suke ba sa nishaɗi. Sannan ga Unaisa an samu ta uku ta zo tana ta faman so ta fidda shi a cikin hayyacinsa. Shi fa ya rasa ma ta ina zai fara. Ai bai san lokacin da ya cire rigansa ya yar ba, ya cire singlet da shi ma ya yar ba. Dogon wandonsa ta ƙara cirewa ta yadda shi a gefe. Ya zama na kawai daga shi sai shi. Ga nan sandan girmansa ya tashi ya miƙe gallin gal, sannan kuma yana bakinta. Ya rasa kawai ya zai yi. Ai kawai shi ma kawai zura hannunsa kawai ya yi da hanzari a cikin rigan Riganta, hannunsa bai zame kan ko'ina ba sai kan dukiyan fulaninta. A nan hannunsa ya zame kawai ya ci gaba da latsa su. Yana latsa su, tana tsotsan sandan girmansa, shi ma yana latsa mata dukiyan fulaninta. Haka yake tsotsa, haka yake latsawa. Ah, ah, Unaisa, ah, Unaisa. Gaba ɗaya ta fidda shi a cikin hayyacinsa, ta fidda shi matuƙa, ya rasa mata ina zai fara. Abubuwa sun rincaɓe masa, ya rasa wanne zai fara ne. Kawai ai ina, saboda ta riga ta fi shi kama inda yake da muhimmanci. Ai kawai sambatu kawai ya ci gaba da yi mata, ita kuma tana da faman tsotson sandan girmansa. Aliyu, haka take ta faman tsotsewa. Ta tsotsa sosai iya tsotsa, daga bisani ta ɗaga shi ta daina tsotson ɗin. Ta fara cire kayan jikinta a hankali hankali, ta cire gaba ɗaya ta zubar da shi a gefe. Haba, Aliyu zura mata idanuwa yayi yana ganin wannan halittar da Allah ya mata. Gaskiya yarinyar nan akwai halitta sosai, iya halitta maishi. Allah hore mata ƙira sosai matuƙa. Ai a hankali yake mata alamu da hannu ta zo, saboda gaba ɗaya ya rasa ta ina ma zai fara kiranta ta zo. Bakinsa ya kasa buɗewa ya yi magana saboda yana cikin ƙoramar jin daɗi. Hannu kawai yake mata alaman da ta zo, da ta zo. Kawai tana zuwa ko ta kwanta a kansa, ta miƙe sosai, ta danna masa dukiyan fulaninta a ƙirjinsa. Sannan sandan girmansa ya ɗan tokare ta. A hankali ta kama sandan girmansa ta tura a setin ƙasanta. Yana shiga kawai ta ce, "Ah, ah, Aliyu." Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello. A nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba. Na gode sosai.